Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 25 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuli na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku cewa Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya samun ingancin ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Gwamnati za ta aiwatar da lambar gaggawa na 112 ga 'yan Najeriya. 'Yan fashi sun yi barazanar kashe ɗaliban jihar Oyo idan sojoji suka matso kusa inda suke. A labarin ƙasashen waje kuma, gobara ta tashi a Spain ta yi sanadiyar mutuwar mutane 11 da kuma ƙara yaɗuwa a nahiyar Turai. A labarin wasanni kuma, Flamingo ta isa can Lome domin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata na Benin. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarun. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa tasirin gyare-gyaren gwamnatinsa zai shafi 'yan Najeriya. Ya bayyana cewa manufofin an yi su ne don shimfiɗa harsashin ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Tinubu, wanda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya wakilce shi a bikin ƙaddamar da ƙungiyar PBAT ta gida-gida a Abuja, ya ce ya zaɓi hanyar jarumtaka da yaƙinin aiwatar da gyare-gyare da nufin ceto Najeriya da kuma gina kyakkyawar makoma ga ƙasar nan. Shugaban ya jaddada cewa dukkan sassan gwamnati za su ci gaba da jajircewa wajen tallafawa gyare-gyaren gwamnatinsa yayin da suke fifita muradun ƙasa da walwalan 'yan Najeriya. Tinubu, bayan hawansa mulki a ranar 29 ga watan Mayun 2023, gwamnatin Tinubu ta aiwatar da wasu gyare-gyare, ciki har da cire tallafin mai da kuma haɗe kasuwar musayar kuɗaɗen waje da sauransu, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin sake fasalin tattalin arziki da inganta walwalan 'yan Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da dukkanin shugabannin rundunar soji, shugabannin leƙen asiri da kuma manyan masu ba shawara kan tsaro, ciki har da mai ba shi shawara na musamman kan tsaro cikin gida Adeyinka Famadewa, domin yin bitar yanayin tsaron ƙasar nan. Taron na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da dakarun Operation Fansan Yamma, wanda ke samun goyon bayan rundunar sojin sama ta haɗin gwiwan arewa maso gabashin yamma, suka daƙile wani babban shirin kai hari na 'yan ta'adda a jihohin Zamfara da Katsina. In za ku tuna cewa jiragen saman rundunar sojin saman Najeriya guda uku sun bi sahun ayarin 'yan ta'adda kusan 300 ɗauke da makamai a kan babura suna tafiya daga yankin Sunke zuwa Kumbo da kuma Gumi, kuma sun kai hare-hare ta sama a kan sansanin 'yan ta'addan. Haka kuma a wani gumurzu daban, sojojin sun kashe Alhaji Tukur, wanda sojojin suke bayyana a matsayin wani sananne ne na kwamandan 'yan fashin da makamai, kuma ƙani ne ga sarkin da ake nema ruwa a jallo, Alhaji Sule Bagiwe a Dogon Kale. Haka zalika, a arewa maso gabas, dakarun Operation Haɗin Kai sun daƙile wani sabon hari da aka kai wa sansanin sojin Mai Rari bayan har-haren da aka kai kan rundunar soji. Gwamnatin jihar Kaduna ta sake jaddada ƙudurinta na zurfafa gyare-gyaren da ke ƙarfafa juriyar harkokin kuɗi da kuma inganta samar da ayyuka. Gwamna Uba Sani ya yi waɗannan alƙawuran ne a lokacin da membobin hukumar rarraba haraji da kuɗin suka zo ziyara a gidan Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna. Ya kuma yi alkawarin cewa kowace hanyar kuɗi da aka damƙa wa gwamnati za ta samar da kima mai kyau ga mutanen jihar Kaduna. Ya ƙara da cewa jihar Kaduna ta sami ci gaba Mai muhimmanci a fannin ɗorewan kuɗi, samar da kiwon lafiya da kuma ilimi a cikin shekaru 3 da suka gabata. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta nuna cewa kula da albarkatu masu kyau, gyare-gyaren cibiyoyi da kuma saka hannun jari na dabaru na iya haifar da sakamako mai kyau. Mambobin hukumar ƙarƙashin jagorancin shugabansu Muhammad Bello Shehu sun yi ta rangadin jihohi a ƙoƙarinsu na sake duba tsarin rabon kuɗaɗen shiga na Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta yi amfani da gwamnonin jihohi da hukumomin bayar da agajin gaggawa don kammala shirye-shiryen amincewa da lambar waya na 112 a matsayin lambar wayar gaggawa ta Najeriya a duk faɗin ƙasar nan. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Stanley Nkwocha, ya bayyana haka a cikin wata sanarwa Abuja. Sanarwar ta biyo bayan wata ganawa da aka yi tsakanin tawagar hukumar sadarwa ta Najeriya, wato NCC, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar gudanarwarta Idris Ibikunle Olorunnimbe da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a fadar shugaban ƙasa. Stanley ya bayyana cewa wannan yarjejeniyar ta zo ne kwanaki bayan da Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ta amince da 112 a matsayin lambar gaggawa ta ƙasa a duk matakai na gwamnati da hukumomi da abin ya shafa a matsayin wani ɓangare na matakan gina tsarin gaggawa na ƙasa mai haɗe. Tun da farko dai Olorunnimbe ya ce NCC ta kafa cibiyoyin sadarwa na gaggawa kimanin 35 a duk faɗin ƙasar nan, kuma ta yi kira da a ƙara samun goyon baya daga gwamnatocin jihohi da hukumomin gaggawa domin ci gaba da gudanar da ayyuka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin tarayya cewa babu abin da zai faru da ɗan takarar shugaban ƙasa na inuwar jam'iyyar NDC Peter Obi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ya yi wannan gargaɗin ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Phrank Shaibu ya fitar. Atiku ya jaddada cewa tsaron kowane shugaban adawa wajibi ne na kundin tsarin mulkin Najeriya kuma gwaji ne a caccakar demokuraɗiyya. Ya kuma bayyana cewa gargaɗin ba zai rasa nasaba da fargabar da Peter Obi ya yi kwanan nan game da barazanar da zai yi wa rayuwarsa a wata hira da aka yi da shi kafin zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Wani sabon salo ya bayyana a rikicin shugabanci da ya mamaye dandalin tuntuɓa na Arewa ACF, yayin da wani ɓangare ya gargaɗi bankuna da sauran cibiyoyin kuɗi game da dukkan wani mu'amala mara izini da asusun da aka kiyasta yana da naira biliyan 3.88 na ƙungiyar. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ya fitar, ƙungiyar ta yi zargin cewa a halin yanzu ana riƙe da kuɗaɗen a kan kimar riba ta kashi 8, duk da tayi da wasu cibiyoyin kuɗi suka yi na har zuwa kashi 20%. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa duk wani banki ko mutum da aka samu da yin katsalandan a cikin ƙaddarorin ƙungiyar ba tare da izini mai kyau ba, za a hukunta shi ta hanyar shari'a. Ƙungiyar ta sake nanata cewa kwamitin zartarwa na ƙasa da kwamitin aiki na ƙasa na yanzu sun ci gaba da kasancewa shugabannin ACF da aka amince da su bisa kundin tsarin mulki. Ta kuma bayyana cewa tsohon shugaban ACF Bashir Ɗanhutu yana ƙarƙashin dakatarwa har sai an kammala bincike kan zarge-zargen rashin ɗa'a. Da take magana ta bakin Malam Burka Zarma, ƙungiyar ta yi bayyana cewa kundin tsarin mulkin ACF ya ba da damar duk wani ɗan arewa da ya rajista da ƙungiyar ya zama memba, kuma ta ƙalubalanci sahihancin zarge-zargen da ake yi wa shugabanta.
To, ana sauraron labarin ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakacin.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Ministan tsaro Christopher Musa ya bayyana cewa 'yan bindigar da ke garkuwa da ɗaliban da malamai daga makarantu a jihar Oyo sun yi barazanar kashe waɗanda aka kama idan jami'ai tsaro suka kai masu hari. Musa ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo na wata hirar da ya yi da wata kafar sadarwa wanda aka raba ranar Laraba kafin a watsa shi ga jama'a. Ya bayyana cewa masu garkuwa da yaran suna amfani da yaran ne a matsayin wani abin da za su yi amfani da shi wajen tabbatar da sakin kwamandojin da ke hannun sojoji. A wani ci gaba da aka samu, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a ranar Alhamis ya bayyana cewa ya ƙi biyan kuɗin fansa na naira miliyan 30 lokacin da aka sace 'yan uwansa a shekarar 2019. Yana cewa tattaunawa da masu laifi na iya ƙara haifar da ƙarin sace mutane. Da yake jawabi a taron wasu kafafen yaɗa labarai da aka gudanar Abuja, Lawal ya ce ya ɗauki tsauraran matakan ne kan masu garkuwa da mutane duk da irin asarar da suka yi wa kansu. Ya ce daga ƙarshe masu garkuwa sun saki 'yan uwan nasa bayan sun shafe watanni 3 a hannun ba tare da sun karɓi kuɗin fansa ba. Lawal ya jaddada cewa matsayinsa kan biyan kuɗin diyya bai canja ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi watsi da tattaunawa da 'yan fashi da sauran masu aikata laifuffukan da ke yawan kai ma al'umman jihar hare-hare. Gwamna Dauda Lawal Dare ya bayyana haka ne a wurin taron ƙungiyar 'yan asalin jihar Zamfara da ke zaune a sakatariyar Kaduna da kuma rabon kayan abinci ga marasa galihu a tsakaninsu. Wakilin gidan talabijin na Standard Boy Shamsu Abubakar Sadauki ga rahoton da ya kawo mana. QE.
Shugaban ma'aikatan Muktar Muhammad Lugga, wanda ya samu wakilcin gwamnan, ya ce gwamnatin jihar ba za ta yi sulhu da masu laifi ba saboda yarjejeniyar da aka yi a baya ta gaza.
Ɓata gari wanda suke
Coordinator Bukkuyum.
Bandits ya kamata duk a tona musu asiri A samu Kama su a hukuntar da su.
Coordinator Bukkuyum. Ƙaro gaba.
Yanda ya sa gwamnatin ba ta da wani zaɓi illa ta buɗe musu wuta har sai an kawar da 'yan bindigan a jihar. Gwamna Dauda Lawal Dare, wanda ya bayar da gudunmawar naira miliyan 5 ga ƙungiyar, ya ce gwamnatin sa za ta gina filin jirgin sama da na ƙasa a jihar domin share fagen masu zuba jari da su zo su zuba jari a jihar ta Zamfara, saboda Allah ya albarkaci jihar da albarkacin ma'adanai da ba a taɓa amfani da su ba da kuma albarkacin ƙasa. A nasa ɓangaren, kwamishinan muhalli da albarkacin ƙasa na jihar Abdulrahman Tumbiya ya yaba wa ƙungiyar bisa kafa sakatariyar jihar, yana mai cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamnatin Dauda Dare za ta shigar da 'yan asalin jihar gabaki ɗaya a cikin dukkanin shirye-shiryenta na ci gaba don inganta yanayin rayuwarsu. Haka kuma shugaban ƙungiyar Alhaji Balarabe Garba Tsafe ya yaba wa gwamna Dauda Lawal Dare da sauran masu ruwa da tsaki da su goyi bayan ƙungiyar, yana fatan zai taimaka wajen samar musu da ofishin dindindin. Ya bayyana cewa sama da mutane 6,000 ne daga ƙaramar hukumar Tsafe ke gudun hijira a jihar Kaduna saboda rashin tsaro.
Ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta ninka ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen barazanar 'yan bindiga a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
Wani jigo a jam'iyyar NDC, Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi Allah wadai da yadda gwamnatin tarayya ke tafiyar da damuwar da Peter Obi ya nuna da kuma tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufai. Ya yi kira ga hukumomi da su tabbatar da gaskiya da adalci da kuma bin doka da oda. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Obi ya cancanci kariya gwamnati bayan ya bayyana fargaba game da tsaron lafiyarsa, yayin da El-Rufa'i ya kamata a bashi tsarin da ya dace da kuma shari'ar da ta dace bisa ga tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Martanin da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC kwanan nan da Chude Jideonwo ya yi, inda tsohon gwamnan jihar Anambra ya nuna damuwarsa game da tsaronsa kuma ya yi zargin cewa rawar da ya taka a matsayinsa na shugaba adawa ta shafi harkokin kasuwancin shi, yayin da Kwankwaso ya yi Allah wadai da martanin gwamnatin tarayya. Kwankwaso ya kuma bayyana cewa jinkirin bayar da belin El-Rufa'i a ƙarƙashin tsauraran sharuɗa marasa ma'ana yana da matuƙar damuwa. Ya kuma ce a matsayinsa na ɗan ƙasa wanda ba a yanke masa hukunci ba, tsohon gwamnan ya cancanci a yi masa shari'a cikin adalci da gaggawa. Ahmed Tijjani Ramalan ya goyi bayan binciken da ake yi wa ƙirƙiro da hukumar bogi da aka yi ta tarayya, wato FCCPC. Ramalan, a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja, ya ce umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da muhimmancin ƙudurorin da aka amince da su a taron ƙarawa juna sani na biyu na 'yanci, inda masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na masana'antar watsa labarai suka yi gargaɗin ƙaruwar barazana da manyan dandamalin zamani na ƙasashen waje ke yi wa sassan watsa labarai da aikin jarida a Najeriya. Ya koyi maraba da binciken da aka yi wa manyan kamfanonin fasaha na ƙasashen waje, dandamalin kafofin watsa labarai na duniya, masu tattara bayanai na zamani da kuma masu samar da bayanan sirri na wucin gadi kan zarge-zargen da ake yi na ayyukan da ba su dace ba na hana gasa da kuma kamfanin da abubuwan da aka wallafa a kafafen watsa labarai na Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. A bayan nan Ramalan a matsayin wani muhimmin sharhi da ke nuna jajircewar gwamnatin tarayya wajen kare yanayin kafofin watsa labarai na Najeriya, inganta gasa mai adalci, kare ikon mallakar fasahar zamani ta ƙasa da kuma tabbatar da ɗorewar ƙungiyoyin kafofin watsa labarai na asali na dogon lokaci. A labaran ƙasashen waje kuma, shugaban yankin Andalusia Juanma Moreno sun bayyana cewa akalla mutane 11 suka mutu, sai kuma wasu mutane 19 ba a san inda suke ba sanadiyar gobarar daji da ta tashi a kudancin dajin ƙasar Spain. Wata majiya kuma ta bayyana cewa tun da farko akwai wasu mutane huɗu 'yan ƙasar Birtaniya da lamarin ya shafa. Ɗaruruwan mutane ne suke ta ƙoƙarin ganin sun kashe gobarar, inda Moreno ya ce lamarin gobarar ya faru ne sanadiyar wurin da wutar ta tashi inda ake sana'ar sayar da katako ne da ke garin Los Gallardos da Almenara. Tashin gobarar ya yi sanadiyar barna da dama a ƙasar Faransa da Portugal da kuma Spain, inda ya tilastawa dubbannin mutane barin matsugunansu, yayin da kuma gawawwakin mutane 11 waɗanda suka rasa rayukansu an tsince su ne a wani ƙauye da ke Badar da ke wajen garin Los Gallardos. A labarin wasanni kuma, 'yan wasan Flamingo na Najeriya sun isa Lome na Togo Domin fafatawa a zagaye na biyu na wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta mata ta 'yan ƙasa da shekaru 17 ta hukumar FIFA na shekarar 2026, inda za su kara da Young Amazon na Jamhuriyar Benin. 'Yan wasan da jami'ansu sun isa lafiya a filin jirgin saman Ganasero da ke can Lome a yau Juma'a. Ƙungiyar Akim Busera za ta yi atisaye na farko a Lome daga baya a daren yau, kuma za a yi wasan ranar Asabar a Stade Koge. Flamingo tana fatan kare nasarar da ta samu a wasan farko da ci 3-2. Duk wacce ta yi nasara a jimilla za ta cancanci shiga gasar cin kofin duniya ta mata ta 'yan ƙasa da shekaru 17 ta FIFA ta 2026 da za a yi a can ƙasar Morocco a watan Oktoba. Duka-duka ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya samun ingancin ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Gwamnati za ta aiwatar da lambar gaggawa na 112 ga 'yan Najeriya. 'Yan fashi sun yi barazanar kashe ɗaliban jihar Oyo idan sojoji suka matso kusa inda suke. A labarin ƙasashen waje kuma, gobara ta tashi a Spain ta yi sanadiyar mutuwar mutane 11 da kuma ƙara yaɗuwa a nahiyar Turai. A labarin wasanni kuma, Flamingo ta isa can Lome domin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata na Benin. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin editan da ya tace mana labarin, Yusuf Bobai, sai kuma wanda ya ɗauka mana hoto, Sale Muhammad, Sani Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto kuma na fassara nake cewa sai lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sada mu.